Ni dai asalina na fito ne daga wata ƙasa da ake kira Baitul Nur. Mahaifina ya kasance shugaba kuma babban malami na addinin Musulunci, kuma jarumin gaske mai tarwatsa maza, wanda ya zamo dodon kafirai da ke maƙwabtaka da mu gaba ɗaya. Gaba ɗaya mutanen birninmu ba su fi mutum 20,000 ba, amma saboda sun kasance zaƙwaƙuran mayaƙa masu dakakkiyar zuciya gami da imani da addinin Musulunci, sai ya zamana cewa sun gagari dukkanin ƙasashen da ke kusa da su. Cikin lumana mahaifina ya dunga aika wasiƙu zuwa ga sauran ƙasashen nahiyar yana yi musu tallan addinin Musulunci. Duk sarkin da ya karɓi tayin addinin shi shi kenan. Duk wanda ya ƙi kuwa sai a yaƙe shi a kafa daular Musulunci da ƙarfin tsiya. Sannu a hankali mahaifina ya yi ta samun nasara har ya zamana cewa saura ƙasa guda ɗaya jal ta rage a nahiyar wadda ba ta karɓi addinin Musulunci ba. Ana kiranta da suna Darul Husuk. A gaba ɗaya nahiyarmu babu wata ƙasa mai girma da yawan al'umma tamkar birnin Darul Husuk. Kuma birni ne wanda mutane suka shagala ainun, kowa yana yin abin da ya ga dama. Aƙalla akwai addinai iri-iri a ƙasar sama da guda 100. Sarkin da ke mulkin birnin Darul Husul wani ƙasaitaccen attajiri ne wanda babu mai tarin dukiyarsa a gaba ɗaya nahiyar. Kuma ya kasance babban azzalumi wanda bai san tausayi ba ko adalci. Duk irin laifin da mutum ya aikata in dai zai ba shi kuɗi to kuwa zai yafe masa. A taƙaice dai babu abin da yake gabansa sama da abin duniya, wato dukiya. Shi dai wannan sarki ana kiransa da suna Humbaru bini Kamsus. Lokacin da sarki Hambaru ya ga mahaifina ya ci dukkanin ƙasashen da ke nahiyar saura ƙasarsa kaɗai, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Domin sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, domin da dai ya rasa karagarsa da ɗumbin dukiyar da ya tara da irin jin daɗin da yake yi, gwara ya rasa rayuwarsa. Bisa wannan dalili ne ya tara dukkanin bokayensa ya umarce su da su yi masa bincike bisa hanyar da zai bi ya hallaka sarkin birnin Baitul Nur, ya shafe jama'arsa gaba ɗaya. A ranar da ya umarci bokayen nasa da yin wannan aiki ne wasiƙar mahaifina ta riske shi domin yi masa tayin addinin Musulunci. Cikin yaudara sarki Hambaru ya tarbi manzon da mahaifina ya aiko, ya sa aka yi masa goma ta arziki, kuma ya sa aka rubuta amsar wasiƙar cewa a shirye yake da ya karɓi addinin Musulunci, amma yana neman a ba shi alfarmar kwana 10 ya aika da wasiƙar mahaifina ga sauran biranen da ke ƙasarsa. Dama bokayen sun tabbatar masa da cewa a cikin kwana 3 rak za su zo masa da mafita. Kwana 3 na cika sarkin bokayen nasa mai suna Markob bini Sardus ya zo gare shi, ya faɗi ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce, ya shugabana, mun yi bincike mun gano cewa duk faɗin duniyan nan babu wanda zai iya yi maka maganin sharrin wannan sarki musulmai face wani sarki guda ɗaya wanda ake kira da Hassanul Mauzur, wanda ke can wata nahiya da ke yammacin taka. Daga nan zuwa can ƙasarsa wadda ake kira birnin Sharas, tafiya ce ta wata 6 bisa raƙumi ko doki ba tare da yada zango ba. Amma ina da wani hadimin aljani wanda zai iya zuwa can ɗin a cikin sa'a 6 kacal. Ana kiransa da suna Marzil Darkob. Ya shugabana, ka yi sani cewa sarki Hassanul Mauzur gawurtaccen attajiri ne, amma dukiyarka ta linka tashi sau 40,000.
Lallai zai amince ya yi maka wannan aiki. Ko da jin wannan batu sai Sarki Hambaru ya cika da tsananin farin ciki, ya dubi Boka Markub ya ce, "Tabbas ba zan yi ƙyashin biyan wannan kuɗi ba, tunda ina son na tsira da mutuncina, kuma ni da kaina zan yi wannan tafiya. Saboda haka ina son gobe da sassafe ka zo mini da wannan hadimin naka, wato aljani Marhazildarkub." Boka Markub ya ce, "An gama ya shugabana." Kashe gari kuwa da asuba Boka Markub ya zo fadar Sarki Hambaru tare da aljani Marhazildarkub. Dama tuni Sarki Hambaru ya tanadi jakunkunan kuɗi da za a kai wa Sarki Hassanul Mauzur. Kuɗin akan Marhazuldarkub, sannan shi ma Hambaru ya hau kansa ya zauna. Ba tare da ɓata lokaci ba aka loda jakunkunan kuɗin akan Marhazu Darkub, sannan shi ma Hambaru ya hau kansa ya zauna. Nan take Marhazuldarkib ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama da su, suka lulluƙa a cikin gajimare suna falfala matsanancin gudu. Tunda Sarki Hambaru ya zo duniya bai taɓa ganin wata halitta mai ƙarfin gudu ba tamkar aljani Marhazuldarkub. A cikin sa'a 6 kacal suka isa birnin Sharas. Abinka da matsafi, ashe tuni shi ma Sarki Hassan Mauzur ya san da zuwan Sarki Hambaru da kuma dalilin zuwan nasa. Don haka aljani Marhazuldarkub na dira a fadar, sai Sarki Hassan Mauzur ya miƙe tsaye daga kan karagarsa ta mulki cikin tsananin farin ciki tamkar ya ga ɗan uwansa na jini wanda suka daɗe ba su ga juna ba. Ya tare shi suka rungume juna, kuma ya ja shi har zuwa kan karagarsa suka zauna. Nan take Hassan Mauzur ya sa aka kawo abinci da abin sha iri nasu na sarakai, suka ci suka sha tare. Bayan sun gama kimtsawa ne Sarki Hambaru ya buɗe baki domin ya yi bayanin abin da ke tafe da shi, sai Sarki Hassan Mauzur ya tare numfashinsa ya ce, "Ya kai wannan attajirin sarki, ai ba sai ka yi mini bayanin komai ba, domin na san duk abin da ke tafe da kai. Ka zo ne domin ka biya ni na je na hallaka sarkin musulmai mai mulkin birnin Baitul Nur, na shafe ƙasarsa gaba ɗaya daga kan doron ƙasa. Kuma ka kawo mini dinari miliyan 40,000, ko ba haka ba ne?" Cikin tsananin mamaki Sarki Hambaru ya ce, "Tabbas haka maganarka take." Sarki Hassan Mauzur ya bushe da dariyar mugunta sannan ya ce, "Ai wannan aiki naka mai sauƙi ne, tamkar cire silin gashi daga cikin tandun mai. Yanzu ba da daɗewa ba zan bi ka mu tafi tare domin na je na aiwatar da wannan aiki a gaban idanunka." Ko da jin haka sai mamaki da tsoro ya kama Sarki Hambaru ya ce, "Ta yaya za ka je ka yi wannan aiki kai kaɗai ba tare da sauran dakarunka ba? Kuma ni menene amfani zuwa da ni?" Sarki Hassan Mauzur ya sake tuntsurewa da dariya sannan ya ce, "Ai ni kaɗai zan je na yi wannan aiki, ba na buƙatar taimakon kowa. Dalilin zuwa tare da kai shine ka ga zahiri, ka tabbatar da cewa an cika aikinka, ba a ha'ince ka ba. Yanzu zan sa a ƙirga kuɗin da ka kawo mini domin na tabbatar da cewa sun cika." Sarki Hambaru ya yi murmushi ya ce, "Ai babu matsala, sai a ƙirga kuɗin." Nan take kuwa Hassan Mauzur ya sa waɗansu bayi suka hau ƙirgan kuɗin. Su dai waɗannan bayi adadinsu ya kai mutum 20,000, amma duk da haka sai da suka ɓata sa'a 7 suna ƙirga kuɗin sannan suka kammala. Aka ga kuɗin ya cika daidai, bai ragu ba kuma bai ƙaru ba. A sannan ne Sarki Hambaru da Sarki Hassan Mauzur suka dubi junansu suka ƙyalƙyale da dariya. Sarki Hambaru ya ce, "Haƙiƙa ka san kuɗi ya kai Hassan Mauzur." Hassan Mauzur ya ce, "Kai kuma ka tara su fiye da ni." Suka bushe da dariya tare.
Nan dai Sarki Hassan Mauzur ya shiga ya kintsa ya yi ɗamarar yaƙi, ya ɗauko dukkanin kayan tsafinsa da kayan yaƙinsa ya fito. Sannan ya sa aka kai waɗannan kuɗaɗe miliyan 40,000 zuwa cikin baitulmalinsa aka rufe. Bayan nan sai suka hau kan aljani Marhazul Darqub ya tashi da su sama ya nufi birnin Baitul Nur. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Hambaru da Sarki Hassanul Mauzur a can birnin Sharas. A can birnin Baitul Nur kuwa a wannan lokaci ban fi shekara 8 ba a duniya. A rayuwata babu abin da nake so sama da ganin abubuwan al'ajabi. Na sha jin labarin aljanu, ana gaya mini cewa suna da fuka-fuki suna tashi sama, amma ban taɓa ganin su ba. Mu biyu ne rak a wajen mahaifinmu, ni da ƙanwata Malifa, wacce tsakanina da ita shekara 1 ne jal. Malifa yarinya ce mai tsananin kyau, ga ta da farin jini ainun a wajen dukkan jama'ar garinmu. Kyawun Malifa ya wuce kwatancen mai kwatance, kuma ni da ita mun shaƙu ainun, dare da rana muna tare ba abin da ke raba mu ko da kwanciyar barci kuwa. A daren da masifa za ta sauka a birninmu na Baitul Nur bayan magariba ne ni da ‘yar uwata Malifa muka tafi can bayan gidan sarautarmu bakin wata tsohuwar rijiya muna wasan ɓuya. Ita dai wannan rijiya ta daɗe ainun kuma mun ji tarihinta an ce rabon da a buɗe ta an fi shekara 50. Wani ƙaton murfi aka ɗora a kan rijiyar mai tsananin nauyi, kuma wata irin kuba ce a jikin murfin mai kama da sakatu guda 7. Sakatun ba su da wani murfi wanda za a iya ja a zare su bare har a sami damar buɗe murfin rijiyar. Kawai wata rana da na taɓa tambayar mahaifinmu tarihin wannan rijiya sai ya ce da ni, ai wani hatsabibin aljani ne a cikin wanda ya addabi mutanen birnin. Da ƙyar kakana ya kama shi ya jefa shi cikin wannan rijiya ya kulle shi da wannan murfi na musamman. Babu wanda ya isa ya buɗe wannan rijiya face shi kaɗai, wato shi mahaifin nawa, domin shi kaɗai ne ya san addu'ar da ake karantawa wannan murfin rijiya ya buɗe. Saboda ƙarfin mahaifina, saboda kafin mahaifina ya rasu ya biya masa addu'ar kuma ya gargaɗe shi da kada ya bayyana wa kowa face ɗan cikinsa, kuma sai ɗan nasa ya girma ya mallaki hankalin kansa. Ko da na ji wannan batu sai na hau roƙon mahaifina akan ya koya mini wannan addu'ar da yake yi. Da yake mahaifina ya san halina zan iya zuwa na buɗe rijiyar saboda rashin tsorona da son ganin al'ajabina, sai ya ce da ni ba zai koya mini wannan addu'a ba har sai na balaga. Babu irin nacin da ban yi ba, amma sarki ya ƙi yarda ya koya mini wannan addu'a. Bisa wannan dalili ne na ringa shiga turakarsa a sirrance ina bincike a cikin littattafansa na tarihi ko zan ga wannan addu'a. Sai da na shafe wata 6 ina wannan bincike, sannan na gano wani ɗan mitsitsin littafi a cikin wata tsohuwar akwatu. Ko da na buɗe littafin sai na ga babu komai a cikinsa face wata addu'a guda, kuma addu'ar an rubuta ne da yaren ƙasar Hindu ba yarenmu na Larabci ba. Nan take na ji a jikina cewa lallai wannan addu'ar ita ce addu'ar buɗe wannan rijiya. Cikin sauri na ɓoye littafin cikin rigata na fice daga cikin turakar. Daga wannan rana kullum ba ni da tunanin da ya fi na koyi yaren Hindu domin na iya karanta wannan addu'a. A gaba ɗaya birninmu na Baitun Nur wani mutum ne shi kaɗai ya iya yaren Hindu. Ana kiransa da suna Sariku bin Amfaru. Sariku ya kasance tsoho ɗan kimanin shekaru 80 da ɗoriya, kuma hadimi ne babba a wajen mahaifinmu kuma amintaccensa. Babu irin magiyar da ban yi wa Sariku ba akan ya koya mini yaren Hindu, amma sai ya ƙi. Da na tambaye shi dalilin da sai ya ce da ni, ai duk Waɗansu abubuwa na sirrin mahaifinka a cikin yaren Hindu aka rubuta su, kuma ya gargaɗe ni da kada na koyar da ku yaren Hindu, kai da ‘'yar uwarka Malifa bisa amana. Kaga kuwa ba zan yarda na ci amanar sarki ba. Ko da jin wannan batu sai hankalina ya dugunzuma, domin na san cewa har abada ba zan iya buɗe wannan rijiya ba. Haka dai na ci gaba da ɓoye wannan mitsitsin littafi a wajena kusan koyaushe, dare da rana ina tare da shi kuma ina ɓoye shi. Malifa ba ta taɓa ganin littafin bare ni. Wata rana sai wani tunani ya faɗo mini a zuci, na ce a raina, me zai hana na dunga zuwa gidan tsoho Sariku a sirrance, ko zan ji irin karatuttukan da yake yi da rubutu a cikin yaren Hindu, ko zan dace na ji wannan addu'a da ke cikin mitsitsin littafin hannuna. Ko da gama ayyana hakan kuwa sai na fara zuwa gidan tsoho Sariku, ina ɓuya a cikin ɗakinsa ba tare da ya sani ba. Kullum nakan gan shi ya ɗebo littattafai sannan sama da guda 1000, amma duk littafin da ya ɗauko sai na ga ya buɗe shafi ɗaya a cikinsa, ya karanta layi ɗaya a cikin rubutun shafin, sannan ya rufe littafin ya ɗauki wani.